Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Ya ja numfashi kafin ya ce, "Amma kin san da yau sai sun yaƙe ki ko?" "I, na sani, yanzu haka na matsu ka sauke ni. Akwai da wacce nake son yin magana, ki kira ta zuwa nan mana." "A'a, ba za ta zo ba." "Saboda me?" "Kana ɗauke da sarƙa mai hoton tambarin masarauta." Ya saki murmushi kawai kafin ya ce, "Kin san menene ainihin asalin tambayar nan?" "A'a, sai ka faɗa." "To, Gimbiya Zara'u ce ta fitar da ni. Ita wacce kike ikirarin kina son ganin ta za ku yi magana yayar mahaifiyar Khalid ce. Ita ce babba, sannan Zahra'u, ni kuma autansu. Tun muna yara ra'ayoyinmu suka sha bamban da na juna, musamman yadda ita Bintu take mugun son abin da ya shafi tsatsubai, ni kuma da Gimbiya Zara'u bar muna tilawar Alƙur'ani, wanda hakan ashe yana baƙanta ranta ba tare da ta san dalili ba. Sai ta shiga zana hoton wani tambari wanda shi ɗin ya kasance ashe na wata masarautar jinni ne. A lokacin da ta nuna wa Zara'u, ita ma sai ta zana wannan ɗin wanda yake ɗauke da sarƙar wuyanmu. Daga nan suka fara rigimar cewa nawa ya fi kyau. Ana cikin haka ne wani iska mai ƙarfi ya taso ya mamaye duk ilahirin farfajiyar wurin. A gaban idonmu wani abu mai kamar inuwa ya bayyana yayi sama da Bintu, wato Bafulatanarki. Yayin da mu kuma aka cilla mu gidan Sarki Hashim, mahaifin Mai Martaba. A lokacin shi ke mulkar tambarin Zara'u. Shi ne abu na farko da ya ɗauki hankalinsa. Da ya tambaye ta nawa za ta sayar masa, bata ce komai ba sai kuka da take yi. Ni ne na yi masa bayanin abin da ya faru. Jin haka sai ya zuba malamai aka soma karatun Alƙur'ani, yayin da kuma ɗaya ɓangaren ya sa aka yi amfani da tambarin Gimbiya Zara'u matsayin na masarauta. Kwana 3 da ɓatan Bafulatanarki sai aka tsince ta a ƙofar masarauta, sama da sati 2 kafin ta farfaɗo. Mun yi murna sosai, sai dai sam ba ta yin magana. Yana kawowa nan sai ya yi shiru. Na ce, "Amma iyayenku fa?" "Duk sun rasu." "To kenan Bafulatana ta fatalwa ce?" "I, kusan haka ne, tun da express ɗinta ne ke yawo." "Me ya jawo hakan?" "Ta auri wani mutum ne a nan garin, tana tsananin son sa, amma kuma cutar da ita yake, har dukanta yake. Wata rana tsautsayi ya sa ya dake ta, ashe aljanin da ya taɓa tafiya da ita har yanzu yana jikinta. Kawai sai ta ɗirka wa mijinta uban duka har sai da ya suma, shine a ƙarshe ya sake ta." Shiru na yi kawai ina nazarin maganganunsa. Sam ban yarda da su 100% ba, amma tuni ya kawo ni gida sai na fita ina yi masa sallama. Ko da na shiga ciki, mutanen da na tarar tsiraru ne, duk sun tafi aiki. Kan 'yar katifata na haye, sannan na kira Yaya Khalid. Sai da na jera wajen kira biyar, a na shida ne ya ɗauka. "Shi ne sai yanzu ka ɗauka?" na faɗa a shagwaɓe. Ya ce, "Ki yi haƙuri baby na, wallahi abubuwa ne sun yi min yawa. Wata shari'a ce aka yi munafurci, wani ne ya yi wa 'yar aikinsa fyaɗe, a ƙarshe ya kashe ta, amma tsabar zalunci aka tauye haƙƙin yarinyar, aka ba shi gaskiya saboda iyayensa na da kuɗi. To amma kin san me?" Da sauri na ce, "A'a, sai ka faɗa." "Wallahi ya haukace, sai hauka yake yana faɗar sunayen 'yan matan da ya lalata." Na saki murmushi na ce, "Alhamdulillah, shi yasa ba kowane mahaukaci ne ya kamata ya ba mu tausayi ba. Wani Allah kaɗai ya san menene silar haukan nasa. Ita ainihin wace ce ya yi wa fyaɗen? Tana ɗauke da baƙin iska wanda ya aure ta shekara da shekaru, shine ya haukata shi. Kai, abin ya bada citta," ta faɗa tare da yin dariya, sai na ji an kwaikwayi dariyar tawa cikin muryar ɓeraye. Shiru na ina baza ido, amma ko alamun ɓera ban gani ba, don babu wasu kaya sai a ɗakin, ballantana na ce a can ya ɓuya. "Sairat, kina ji na?" "Iyaya, ina ji," na faɗa tare da ƙoƙarin saita nutsuwata, sai dai abu ya ci tura saboda ina ji a jikina kamar ana ankare da duk wani motsina. Duk sai na tsargu. "Yaya, zan kira ka daga baya," na furta tare da kashe kiran. Kamar wata mahaukaciya na ce, "To, ina sauraron ku. Me kuka zo nema wurina?" Shiru babu amsa sai labulayen ɗakin da suka soma kaɗawa yayin da ƙwan lantarkin ya soma wasar yara, yana kunna kansa ya kuma kashe kansa. "A to, na fahimta, wasa kuka zo yi ashe, to ku ci gaba, in kuna da magana bayan hakan sai ku taɓa ni," na faɗa tare da saka earpiece a kunne na.
Hoton Mai Martaba kuwa Ammi Habiba na turawa shi, duk da kuwa ina cikin fushi da ita. Kamar wacce ke jira na dama ina turawa ta buɗe, sai kuma ta kira ni bidiyo call. Kamar ba zan ɗauka ba sai kuma na ɗaga. Sai da wayar ta kusan kubce min saboda ban shirya ganin sa ba. Wasu baƙin fuskoki ne suka bayyana a screen ɗin wayata, dukkansu suna zaune a bayana sun zagaye ni. Ana ƙoƙarin kashe kiran amma Ammi Habiba ta dakatar da ni. Su wane ne suka kawo miki ziyara, Sairat? Ban kai ga bata amsa ba na ji an shaƙe min wuya. A dole na saki wayar domin ƙwatar kaina, amma ina, tuni sun yi min ƙawanya ta ko'ina. Sai duk na rasa yadda zan kuɓutar da kaina kamar ƙuda a cikin ƙullun waina. Idona har wani lum suke tsabar yadda nake jin azaba ta ko'ina. Sai kuma na ji tsit kamar tirar ƙaya, komai ya tsaya. Na riƙe wuyana da dukkan hannuwana ina jawo numfashi. Kamar daga sama nake jin muryarsa, Sairat na, sai kuma ya tallaɓo ni ya rungume ni ƙam a ƙirjinsa. Da ƙyar na ƙoƙarta na ce, Yaya Khalid, zan mutu. Bai ce min komai ba sai bakinsa da ya ɗora kan nawa ya dinga shayar da ni yawunsa waɗanda suka zame min tamkar maganin waraka. Ras na dawo normal, na janye jikina daga nasa ina kallonsa kafin na ce, ya aka yi ka zo nan alhalin ba mu daɗe da ida waya ba? Sairat, na sha faɗa miki duk wannan abin da kuke kira baiwa duk sharrin shaiɗanu ne da fatalwa. In na ce miki ga takamaiman hanyar da na bi na zo nan to na yi miki ƙarya. Ni dai kawai na san na ga tsuntsuwar nan kuma sai na tsinci kaina a nan. Haka zuciyata ke faɗa min wai kina cikin matsala. Na lumshe ido ina zancen zuci, tabbas da kwai bambancin tsakanin mutanen da na yaƙa a can baya da kuma su Gimbiya Layya da tawagarta. Menene suke taƙama da shi? Duk ƙarfin tsafi ne ko me? Na tambayi kaina ba tare da kuma na samu amsoshin ba. Na ware idona ga Yaya Khalid. Me ke faruwa, Sairat? Ji nake kamar yanayin iskar garin ya sha bamban da na saura. Shiru na yi ban ba su amsa ba saboda bayyanar Bafulatana ta a can bakin ƙofa. Ta yi wata tsayuwa da fararen kayanta tana kallo na, ni ma ido kawai na zuba mata. Can ta gaji ta ce, za ki kirawo Bashir domin wannan ba aikin ki ba ne, nasa ne. Ke ɗin wurin ajiyar su kawai kike da. Ki tabbatar duk kin kwashe su kin zuba su a sarƙar wuyanki. Kar ki manta a cikin masarauta akwai mutum ɗaya mai fuska biyu. Naki ne gano kowane mutum ne. Tana gama faɗa ta fice, daidai nan kuma wayata ta ɗau ruri. Na dawo na duba sai na ga sunan Amina yawo kan sikirin. Da sauri na ɗaga sai na ji ta ja wata doguwar ajiyar zuciya tana mai cewa, alhamdulillah, insha Allah zuwa gobe muna shigowa. Yanzu haka tuni na haɗa kayana zan zo. Ku taho tare da Bashir, na faɗa da sauri. To babu damuwa, sai kuma ta kashe. Jikin Yaya Khalid na je na shiga, ina jin wata irin kasala ga kuma yunwa. Yunwa nake ji, na faɗa wasu guntayen hawaye na zubo min. Riga ta ya ɗaga ya soma shafa cikina. Bai kai ga yin magana ba muka ji tsayuwar mota. Kafin kuma sallamar Uwais. Da sauri na tashi zaune ina cewa, Yaya Khalid, dan Allah ka ɓuya, ban san su san ka zo. Sai dai ko kafin na rufe bakina Uwais ya shigo, hankali tashi tare muka miƙe. Masarauta ta hargitse, suna can sun tada bori suna kiraye-kirayen sunan aljanai. Uwais ya faɗa kamar zai yi kuka. Idonsa ƙur kan Yaya Khalid wanda shi ma ɗin Uwais yake kallo. Ka zauna zan je na dawo, na faɗa. Yaya Khalid ya yi min wani kallo irin tunda mahaukaci ne ni. Mu je, ya furta yana yin gaba. Da sauri na biyo shi ina mai cewa, Yaya Khalid, dan Allah kar ka je, wallahi kashe ka za su yi, mutuwa za ka yi, dan Allah ka tsaya. Na kamo hannunsa hankali tashi don tuni an nuna min komai a mafarki. Muddin ya shiga masarauta to ya yi bankwana da duniya. Waɗanda suka nuna min hakan ki faɗa musu sun yi ƙarya, Yaya Khalid ya faɗa tare da buɗe mota da kansa ya shiga. Ni ma a dole na shiga dafe da zuciya. Kamar Uwais zai tashi sama haka yake gudu. Ina son yi wa Yaya Khalid tambayoyi amma bai bani fuska ba. Muna isa masarauta sararin samaniya ya ɗauki wani launi mai matuƙar firgitarwa. Duk wani matsafi da ke wurin sai hankalinsa ya dawo gare mu. Karon farko kenan da na ji tsoron tunkarar mugu saboda waɗannan ɗin siffarsu ma kawai abar tsoro ce. Bayan Yaya Khalid na ɓuya ina mai ciro sarƙar wuyana daga inda nake ya laɓe nake jin Sautin muryarsa yana karanto ayoyin tsari da kuma na yaƙar duk wani matsafi. "Ku zo mu shiga daga ciki," cewar Uwais. Har mun bi bayansa sai kuma muka tsaya cak sakamakon wani iska da ya turnuƙe wurin. Wata dunƙulelliyar guguwa ta taho tun daga sama har ta dira a ƙasa. Na waro ido ganin Bashir a tsaye cikin wasu kaya kamar na mafarauci. Gimbiya Layya da maƙarrabanta duk suka yi baya suna waro ido. "Yaya Khalid, ka shiga daga ciki, mai martaba na neman agajinka. Kai kaɗai ne ke iya yin wannan aiki, ni kuma ka bar ni da Sairat." "A'a, ba ta da wani ƙarfi, zan shiga da ita," cewar Yaya Khalid. Da sauri na ce, "Ka shiga kawai, za mu yi aikin tare da Bashir." Sai na saki murmushi ganin karon farko mafarki na bai zo daidai ba, duk ana sauya shi a zahiri. Uwais ne ya ja hannuna Yaya Khalid suka shiga ciki. Na matso na yi tsaye bayan Bashir ina cewa, "Ta ina za mu soma?" "Ki yi min shiru malama, kar ki ɓadda min lissafi," Bashir ya katse ni yana mai ci gaba da karanto wasu sunaye waɗanda na tabbata na jinni ne. Sannu a hankali kuwa na soma ganin irin inuwar nan na cika masarautar. "Wannan ɗin cin amana ne, mai girma Shakal. Sam wannan bai dace da tsarin mulkin duniyar ɓoye ba. Kai ne da kanka ka shimfiɗa mana dokoki, yanzu kuma shine za ka karya su. Menene laifinmu don mun nemi adalci?" Gimbiya Layya ta faɗa tana zarar ido. Bashir ya buɗe baki ya soma yin magana, sai dai sam ba muryarsa ce ba, ta wani tsoho ce. "Layya, kar ki manta aljani bai da gaskiya. Cin amana wannan shine babban jigonmu. Kin yi min alƙawarin bani abubuwa da yawa, amma ko ɗaya babu wanda kika cika. Dan ƙaramin tambarin ma kin kasa sauyawa. To ina ga ƙona duk wasu takardun tarihi wacce ke da burin canza tambarin masarautar nan. Yanzu ta ce ba ta da muradi, don haka kashe ki zan yi." Yana gama faɗa ya jefa mata wata 'yar ƙaramar ƙusa da ya fitar daga bakinsa. Sai dai tun kafin ta cake ta, cikin tawagarta wani ya tare ƙusar ta huda ƙirjinsa ya faɗi ƙasa a mace. Hankalin Gimbiya Layya ya tashi, tsoron mutuwa ya fito kan fuskarta ƙarara. Duk yadda Bashir ya so kashe ta amma abu ya ci tura. Cikin wata irin murya ya ce, "Sairat, yi amfani da tafin hannunki ki ruguza min taron su." Ko bakinsa bai rufe ba kuwa na aiwatar. Tamkar famfon gyaɗa haka duk suka watse suka yi sama cikin iska. Sai a lokacin ya samu ya saki Gimbiya Layya ta zubo ƙasa dafe da zuciya. Bashir ya ce, "Yi sauri ki jaye ta, adana ta cikin sarƙarki kafin ta fara." Amma fawarta ban san dalilin duk saka mutane a cikin sarƙar ba, amma haka na tillawa Gimbiya Layya ita, nan kuwa kifin ya haɗiye ta. Gefe na koma ina kallon yadda Bashir yake fatattakar matsafan da suka yi fito na fito. Sai bayan ya gama kawai ya zube ga ƙasa. Da sauri na nufe shi ina mai jijjiga shi, da ƙyar yake waro idonsa waɗanda suke canza kaloli kamar wahainiya. "Ruwa," ya furta kamar ransa zai fita. Bai ko rufe bakinsa ba, sarƙar hannuna ta soma feshin ruwa. Da na duba sai na ga kifin nan ne ke amansu. Sai bayan ya sha ruwan ne sannan ya karɓi sarƙar hannuna ya soma kaɗa ta kamar majaujawa. Abin mamaki, duk gawarwakin da ke zube a ƙasa suka soma tashi sama, suna bin iska tamkar hayaƙi, haka suka ɓace. Bayan ya gama ne ya miƙa min na mayar da ita a wuyana. Sai a lokacin muka shiga daga ciki. Duk yadda Bashir ya so bin bayana domin mu shiga fat ɗin da mai martaba yake, amma abu ya ci tura, ya kasa ƙetare ƙofar. Da mamaki nake dubansa na ce, "Ka shigo mana." Ya girgiza min kai yana nuna min saitin zuciyarsa wacce ta kumbura. Ban san lokacin da na saki ihu ba. Bashir ya yi baya zai faɗi amma na taro shi. West da Yaya Khalid suka fito suna tambayar ba'asi. Na sanar da su, sai na ga yanayin fuskar West ya canza. "Menene?" Na jefo masa tambayar. "Sai haƙuri, gaskiya ina ga Sarki Shakal na son janye ɗan uwanki zuwa waccan duniyar." "Akan wane dalili?" "Saboda a cikin jikinsa ya girma. Bashir ba zai taɓa dawowa normal ba muddin ya zauna a wannan duniyar. Wannan kumburin na zuciyarsa ba komai ya haifar masa da shi ba sai musulman aljanun da ke gadin sashin mai martaba. Su ɗin sun kasance abokan gaban Sarki Shakal. In baki manta ba, na baki labarin tambarin Gimbiya Zara'u da kuma na Bafulatanarki. To ita kanta Gimbiya Zara'u tana ɗauke da aljanai, amma su ɗin musulmai ne, kuma tambarin masarautar nan ainihin nasu ne. Duk Ku bar zancen Tambarin don Allah, ku yi tunanin yadda za a sama masa lafiya. A duk duniyar nan babu wanda ya isa ya yi maka wani abu sai da yardar Allah, don hakan zancen Tambarin Gimbiya Zara'u da na wata Bafulatana duk bai shafe mu ba. Yaya Khalid ya faɗa tare da tsugunowa ya ɗora hannunsa ga goshin Bashir yana soma yi masa karatu. Zuciyar ta soma motsi sosai yayin da kuma ya soma shure-shure. Mun shagala sosai akan Bashir, na ga kamar mutum ya shiga sashin sarki. Da sauri na nufi ɗakin. "Dakata!" na furta ganin wata mace hannunta riƙe da wuƙa, sai ta juyo jikinta na kyarma, sai ta yi wani ihu tare da ɗaga wuƙar ta yo kaina. Kamar an kunna ruwan famfo haka wani haske ya fita daga goshina ya ɗaure ta tamau. Ihu ta soma tare da kiran sunan Uwais. "Sairat, me kike yi haka?" Na ji muryarsa daga bayana. "Kar ka tausaya mata, ta kashe 'yar cikinta, yanzu kuma jinin mai martaba take son sha." Na furta daidai nan kuma sarƙar wuyana ta jawo matar Uwais, kai ka ce mayen ƙarfe, har sai da ta zuƙo ta sannan ta haɗiye ta. Da sauri kuma na yi bayan ina jin tamkar ana yi min magana a cikin kai. "Mission ɗinki ta cika Sairat, congratulations akan wannan jajircewar." Luhu na yi saboda fitilun idona da suka ɗauke ɗif, ban ƙara sanin abin da ya faru ba. Daga nan kawai na tashi, na tsinci kaina a gadon asibiti, ga kuma ahalina kewaye da ni, duka murmushi kan fuskar su. Amma Habiba ce ta taso kusa da ni tana cewa, "Ya jikin naki sai da sauƙi alhamdulillah, yaushe kika zo?" "Tun shekaran jiya." "Kenan kwana 2 na yi a nan gadon asibiti. Ina Bashir?" Na tambaya da sauri tuna halin da na bar shi. "Yana can gidan mai magani ana yi musu ruƙiyya," ta bani amsa cikin jimami. "Ruƙiyya kuma?" "I, aljani ne jikinsa, har ma ya yi magana, amma ya ƙi fita, wai sai ya cika masa burinsa na zama sarki. Ke kuma fa, ya labarin ita Bafulatanar?" Shiru na yi ban ce komai ba, sai Yaya Khalid da nake ta kallo, wanda har yanzu bai motsa ba, sai kallo na yake. "Sai da ta faɗa mini ya kuka?" Ammi ta sake tambaya ta. Na ja ajiyar zuciya ina tuna doguwar tafiyar da na yi wacce take tamkar a duniyar mafarki, amma kuma zahiri ne, ruhina ne ya tafi can. Ta kai ni duniyar su, sannan ta umarce ni kan na cire sarƙar wuyana na jefa cikin kogi. Da na jefa sarƙar sai na ga duk mutanen da na ɗura a ciki sun fito suna ihu tare da neman agaji, amma babu mafita. Aljanan ruwan haka suka dinga caccakar su suna cin naman jikinsu. Daga ƙarshe kuma ta kai ni na yi ziyara ga jaruman da suka taka rawar gani. An nuna min Ayo Dole, wata babbar jaruma ce mai magana da gawa, ita ma ɗin dai ta yi gwagwarmaya wurin kai ƙarshen mayu. Sai wata sirrin mai suna Sara, ita ma ta yi yaƙi ne da matsafa. Amma Habiba ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Madalla, tun da dai a ruwa kika jefar da sarƙar, shikenan hankalina ya kwanta, ba za a ƙara yaudarar wani da ita ba da sunan baiwa." Na saki murmushi na ce, "Ai kuwa Bafulatana ta ce ita wannan sarƙar za su juya ta cikin salo na daban, sannan tuni ta sanar da ni akwai wani sarƙaƙƙen ruhi da zai samu sarƙar nan ta yadda zai kawo ƙarshen mafiya a duniya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Habiba ta furta tare da zama tana dafe ƙirji. "Lafiya ya na ga kin tsorata?" "Ina ce dai ni ma na yi zama da sarƙar," na furta tare da shafa wuyana wanda a yanzu babu komai. Ammi ta kamo tafin hannuna ta ce, "Sai da dukkan miyagun da sarƙar nan ta haɗiye to suna ɗauke da fawa mai ƙarfi. Ya kike gani in an haɗe fawar Mamu, Gwaggo Hajara, Rahamu, shugaban makarantar ku, Gimbiya Layya da duk sauran da ba a ma san iyakarsa ba, in an haɗe su wuri guda ya zamana mutum ɗaya ne ke da ƙarfin juya wannan fawa, me kike gani zai faru?" Tsoro ne na ji ya kama ni har zan yi magana na tsinkayi muryar Yaya Khalid na cewa, "Babu faruwana da shi, ina ce tun jiya na sanar cewa muna asibiti, cikin ku akwai wanda ya zo ne? Sai yanzu zaka wani kira ni kana cewa wai Sharif bai da lafiya, ita matar tasa menene amfaninta?" Sai kuma yayi shiru, ban ji abin da aka ce masa ba. Na dai ga ya miƙe tsaye yana cewa, "Mayya ce, to kai ya aka yi ka gane ita mayya ce? Bari ga mu nan zuwa." Ambaton sunan mayya ya sa na ji wani karsashi tare kuma da tuna zancen Bafulatana a duniyar mafarki lokacin da ta karɓi sarƙar wuyana. Sai na tambaye ta, "She kuma Tambarin goshi na fa?" Da na tafin hannuna sai ta bani amsa da saura ƙiris su fita, amma akwai guntun aikin da zan yi. Yaya Khalid, ka tafi da ni, na furta ina durowa daga Kan gado ya yi min wani mugun kallo kafin ya fice. Ai kuwa na take masa baya. Sai da na fito a farfajiyar asibitin na fahimci cewa ashe nan ɗin Yamai ne ba can sai ba. Yayi Khalid mota ya buɗe ya shiga mai ɗauke da Tambarin masarauta. Na saki murmushi tare da yin amfani da hannuna na hana motar tashi har sai da na fita na nemo taxi da zan shiga, sannan na saki motar tasa. Kamar yadda na cewa mai taxi haka zai dinga bibiyar Yaya Khalid har ya isa wani wuri ya ɗauki Shirim, sai kuma aka yi gaba. Haka na take musu baya har muka isa ga gidan da motar su ta shiga. Mai taxi ce masa na yi ya jira ni na fito zan basa kuɗin, kawai sai na shige. Tun a tsakar gidan nake jin kakarin mutuwa, wanda ba komai ya haifar da haka ba sai dan an damƙe kurwarsa. Su Yaya Khalid tuni sun shiga falon, ni kuwa bakin ƙofa na yi tsaye ina hangen su ta 'yar ƙofar da suka manta bata rufe ba. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.